Yau ɗaurin aurenka saura kwana 27. Yau ɗaurin aurenka saura kwana 27. Duk wanda suke kyautatawa sun kyautata ma a Najeriya, an yi ma duk abin da za a yi maka. Kuma gidanka an gama an yi, yanzu abin da ya rage ma suspending da tile, sannan ka ga dama ka yi fenti.
Eh, ba za ta haka wannan ba.
Komai ya haɗu can cikin ɗakunan da an rufe. To fa yanzu idan baka da lafiya ka faɗi a je a duba ka cikin kwana 15 nan, ka nemi kuɗin da za ka ƙarasa cika lefen ka yi cika nan ka yi tayil ɗin nan. Wallahi ba za a baka ba. Ko ni mutum ce ne baka zan ce wallahi ba za a baka ba. Da haka yanzu a neman maka yan dambe ka tsaye da kafarka. Tun da na tafi na yi sati 3 ban ga inda na duba, na duba yanar gizo gizo ban ga inda ka nausa ba. To hannu yake so ciwo, idan baka da lafiya a je a saka a cikin rami a yi treatment ɗin hannun, ka dawo ka ci gaba da aiki. Duniya sai an yi, kana yi kuma za a yi maka. Yau an tashi ina neman ka auje, in za a yi a yi, in ba za a yi ba ka koma benci ka zauna. Ba uba na. Ɗaya, kai, mai nama, Sarkin Fawa ya ce a gaya maka abinda babu ka je ka rubuto ka kawo mai a kayan lefe. Ya ce shi yana son ka, ko kana da ko ba ka da, ya ce yana son ka, ka je ka rubuta ka kawo masa, ya ce shi kuma zai kawo ma. Haka nan ake. Abin da ya sama da dubu na wani zuwa ci ko 50,000 ne, to gare ka rubuto, amma fa kayan sun fi 50,000. Akwai kayan mace ya ne rage asara. Shi ma Sarkin Fawa ya dan motsa tun da ya yanke iyaka, to kar ka wuce 50. Shi ma ya iyaka, ya yi ƙoƙari. Ta kusa la ilaha illallah.